إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan gyaran tankan a zuwa ya kamata a dinga yi. Wannan shi darasi na 304, yau 12 ga watan Al-Muharram, bayan shekara ta 48 bayan 1000, yau 27 ga watan tara, watan Jun, shekara 2026. Wancan sati mun yi ɗan matashiya akan wannan babi, babu maja'a fi imamatul fasiq, babin da yake magana akan halaccin limancin fasiki, wanda an yi bayani akan wane ne fasiki. Fasiki shine wanda yake wato manya-manyan zunubai alkabira, baya jin kunyan Allah, baya jin kunyan jama'a, ya sha giya, ya sha drugs, bai damu ba, ya yi caca, ya yi damfara, ya ci riba, ya yi zina, ya yi luwaɗi, ya kwalliya da ita, ya zama sa kayan 'yan daudu, sa kayan mata, duk wani sabon Allah babba, baya jin kunya. Sannan sai an kira sallah kuma tiɓi-tiɓi zo wuce muku gaba ya ce zai muku limanci. Shin ya halatta irin wannan a bashi limanci, ko akwai tsari? Shin akwai adala? Wannan wata lokacin mai magana akan wane ne adali. Adali shine aka san fasik, wanda adalin mutum a yanzu ba a cika samunsa ba. Adalin mutum wanda zai zo idan ya yi ƙaramin zunubi baya maimaitawa. Ƙananan zunuban nan da ake rena su, kwalliya ake da su, sai mutum ya ta yi su kuwa su suke zama manyan a hankali, suna ƙiƙisar da zuciya, suna sa zuciya ta samu ta zama rusted, ta bushe, ta ƙeƙeshe, tana tsatsa. Kullum zunubi ƙarami, kullum sai zama an saba, sai zama riga da wando da hula. To amma mutum da yadda za a yi ya yaƙe su, to mutumin da yake yaƙin su baya ƙoƙari ya maimaita, adali ne. Ba amma maganan ma babban zunubi. Allah ka ba mu wannan falalar. Duk da cewa fasiki insha Allah zai shiga aljanna, amma ya danganta ga irin aikinsa. Akwai fasikin da zai wuce kai tsaye ya shiga aljanna kai tsaye. Akwai fasikin da kuma sai ya je an masa lalas, an gogoge shi, an gyaggyara shi, an wanke shi da wuta tukunna, an masa burushi, an yi updating ɗinsa, sannan ya dawo shiga aljanna. To amma adali insha Allah ana masa fata zai tsallake wannan. Allah ka sa mu tsallake. To malam Majd bin Taymiyya, wanda ya asarin wannan littafi Muntaqal Akhbar, sai mana adalci, sai kawo hadisai guda uku da asar guda ɗaya. Hadisai guda biyu na farko suna nuna cewa lallai duk wanda ba shi da adala, ba adali ba ne, ba zai limanci ba. Fajiri mai manya-manyan zanabai ba zai limanci ba. Sai ka mana hadisi ɗaya da kuma asari ɗaya wanda suke nuna cewa lallai ya halatta wanda ke fajiri ɗin ya limanci. To akan wannan za mu yi gwagwarmaya insha Allahu zuwa satattaki biyu ko uku a kansa. Za mu ji hadisan ba su inganta ba, amma kuma ka gama nasu za ka ga tabbas ya kamata a ce limaminka masha Allah fes fes, wanda inda za a ce aljanna za a tafi shine a gaba. Amma mutumin da zai je sabon gari sannan da yamma kuma ya zo shiga masallaci, kaga akwai hadari ai, akwai hadari. Duk da cewa Allah shi ke gafarta zunubai, akwai mutumin da za ka gan shi a je sabon garin, amma zuciyarsa kyakkyawa ce, yana so ya shirya, yana so shirya. Wa idza kana bainahu wa bainaha illa dhira'an fasbiqu alayhi alkitab. Kullun aikin zunubi ke, kullun jahannama yake aiki, kullun su yake aiki, sai ya kasance tsakaninsa da ya mutu shawara zira'i ɗaya daga nan zuwa nan. Fasbiqu alayhi alkitab, sai littafi ya riga shi. Fa ya'mala bi amali ahli aljanna, sai ake din aljanna, fa yadkhulaha, sai shige ta. Wannan malamai suka ce wannan yana zunubin amma yana kukan zuci, yana zunubin yana so Allah ya ƙarfafa zuciyarsa ya dage ya daina wannan abun, yana fighting against it. To amma wanda baya fighting, jin daɗi yake na enjoying, masha Allah, abin ya ɓaci, sai ga wannan Allah bai bashi dama ba. To da Allah yana duba zukata ne da ayyukan bayi. Sai ga wani kun kullun ya fi liman, ka san abu kafin liman, ya fi zakara, ya fi ladan, ya fi Sheikh, ibada, azumi. Bisa wasa ba a so ka rudu da Ibadan mutum, kar ka rudu da salihancin mutum. Yadda za mu zo mu ji Imam Malik ya rudu da salihancin wani mutum da tawalu'unsa da kankan da kansa, amma ko wajen malaman hadisi da'ifi ne, duk sun haɗa kan mai rauni ne. To salihancin daban, ilimin hadda hadisi kuma daban. Haka salihancin mutum a fili daban, kuma zuciyarsa daban a wajen Allah. To yasa kuskure ne kai mutum hukunci da zahirin da ka gani. Ta yi zahirin ba shine baɗinin ba. Wani kuta a same shi zahirin shine baɗinin, baɗinin kuma shine zahirin. Yasa ba a gaggawa hukunci. Kamar yadda aka samu mutanen nan suka yi wata baiwa Allah Ummul Khairi, suka yi mata ragas suka kashe ta. Shi ne nake jin bayanin wani mutum yana bayani, wani tsohon soja ne yake bayanin cewa wannan matattarar, wannan marar daman duk ga yadda suke barayi ne, da mararraba aka ce, ka je na zo ne, ka zo na zo, suka haɗu suka yi forming ɗin wannan ƙauye. Ta yi a samu wani asali wanda kakanninsu suna nan a waje, amma nan ya zama tasha. Daga cikin da ake cewa kada ka nemi aure, akwai tasha a ciki, akwai kasuwa, akwai gidan biki. Yanzu ka sharholiyar da ake fama, sai ga mutum a tasha ya ga matarsa a tasha. Za ka ji ana cewa wannan ai ɗan tasha ne, ɗan tasha ne. Har ka samu a kasuwa akwai haɗari. Wannan baiwa Allah, Allah sakanta mata. Lallai hukuma ta ɗauki mataki. Tabbas ana ganin cewa akwai laifin 'yan sanda, amma ba su da kayan aiki da ake faɗa. An ce ammunition ɗin ya ƙare, tear gas ɗin shi ma ya ƙare, ba su da motar ma da za su iya guduwa da matar. Ba su da yawa. Ya kasance mugayen sun fi yawa. Shi wannan ɗan sandan sojan yake ba da labari, yake na rashin ɗin wani information, wani bayani da ya faru gare shi yana cikin mota. Yan wannan mararraba suka sacewa ɗaya matar da suke cikin mota daga Zaria zuwa Kaduna. Suka sace mata waya. Ana sauka ana tare shi, duk yan kewan wajen nan da nan mutane 10, 30 suka cika waje. Wai nasu ne. Haka dama ake yi. To haka wannan ya kamata a ce hukuma, ba state ma, federal government ta ɗauki mataki a wajen. Ba zan ce a barbaza wajen ba. Akwai wanda su akwai kabarin kakansa a wajen. Akwai gonarsu a wajen. Su tafi ina? Amma kamata hukuma ta shiga da state government ta Kaduna su shiga me ya kamata a yi. Duk wanda ka je na zo ne babu gidan mahaifinsa a wajen, daga ina yake? Ba hana mutum ake, daga an fara magana za a ce ka hana mutum cin arziki. Ko cin arziki na Allah akwai ina yake? Na'am, akwai ina yake. Amma ya kamata in ya kasance akwai mugayen mutane a yi maganin su. Bai Allah tana neman inda za a yi karatu. Kalli ba, ta fito jihadi. Ta fito jihadi fi sabilillah. Ba cin duniya ta tafi ba, ba neman fati ta tafi ba, ba neman gidan gala ko gidan kaɗe kaɗe, inda za a yi karatu ba take nema ba. Kai wata mata saboda rashin fahimtar addini ko kuma dama ta tsani irinsu ne da siffarsu. Mai ta kalli siffarta ta ce ai irin wannan suke sata yara. Cikin aka kaure, aka samu abin da ake so. Dama wani so yake kisa ya yi mugunta, to ya samu dama, ya samu hujja. To wannan 'ya'yan ne fa suke cin garuruwan ba, ko sun fi yawa a ko'ina, ba ka samun su a masallaci. Ran Juma'a ba ka gani irinsu. Tun suka ce garin fa. Wallahi idan aka bar irin waɗannan ɓata garin suka yawa, mutumin kirki ma ba zai iya fita waje. Gashi ana nuna 'ya'yanmu, yaro yana fita da wayarsa a makure shi, a ƙwace masa baya. Kare kai da ya akwai magana kare kai, amma a ce kwa ɗauki makami, ba policy kenan, babu tsari, ba gwamnati. A wani abun kunya ne a ce ƙasa in Najeriya a ce kwa ɗauki makami. Yanzu federal government tana magana cewa kowane state ya form ɗin policeman ɗinsa. Inda alkhairi za a yi adalci, policeman ɗin ya aiki a bisa tsari, a bisa doka, na'am. We welcome it. Abu ne mai kyau. Akan idan wani shugaban ƙasan ya tsani gwamnan ya ƙwace 'yan sandan. To ga yanzu tunda kana da 'yan sandanka kuma federal government ta sa hannu a ciki, shikenan. Ko da ya ƙwace nasa 'yan sandan, kuma akwai naka 'yan sanda. Amma a yi amfani da 'yan sanda ko wajen biyan buƙatar gwamna wacce take ba daidai ba.
To haka nan kuma an shiga inda ba su. Ya kamata a ce a yi karatun ta nutsu a tsanake, a duba abin da ya dace, ai abin da ya dace. Allah ka taimake mu. Sai ba mu koma wajen karatunmu. Malam ya ce hadisi mai lamba 1087 an Jabir, fama da irin wannan. Kuma a Arab ɗin, Bado, villages, mutanen ƙauye, zaka abin nan ma akwai mai siffar mutanen ƙauye. Ba gidaje, kansu gidadawa. Ana ce wannan fajirin ya ci ƙarfin, ya ci ɗungumin wannan muminin da sultan, da iko ko da mulki. Al-Uqaili ya kawo shi a cikin Ad-Du'afa, hadisi ne da'ifi, mujallad na shafi na 298. Ibn Adi ya kawo shi a cikin Kamil, mujallad na 4 shafi na 181. Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin Kubra, mujallad na shafi na 90 da shafi na 171. Yace wa hadha isnadun da'ifun jiddan, ya ce wannan isnadi ne mai rauni sosai. Yace fi Ali ibn Zaid ibn Jad'an da'if, matsala ɗaya kenan. Akwai kuma Abdullahi ibn Muhammad al-Adawi, ya ce matrukun, an bashi saboda matsalarsa. Ramahu Waki' bil wad, Waki' ibn Hajjaj ya ce ya jefe shi da wada, wato yana kirkiro hadisan ƙarya yana sawa. Hakaza qalahu al-Hafiz fi at-Taqrib, hakaza wato Hafiz bin Hajar faɗa cikin Taqrib. Wanda wannan illar a'allahu Imam al-Baihaqi, fa qala aqib al-hadith, ya faɗa a ƙarshen hadisin ya ce huwa munkarul hadith. Wannan bawan Allah Abdullah ibn Muhammad al-Adawi ya ce munkarul hadith, hadisin sa abin ki ne, la yutaba fi hadithihi, idan ya zo hadisi ba a kallon sa, ba abin sa. Haka Imam al-Bukhari ya faɗa, Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Matsala ta uku, akwai al-Walid ibn Bukair Abu Janab, layyinul hadith, hadisin sa mai laushi, ba shi da ƙarfi, ba shi da ƙarfi. Hadisi kuma mai launi da mun da'ifi ne. Haka Hafiz ya faɗa a cikin Taqrib. Wa qad khulifa fi isnadihi wa hiya al-illa. Kashi kuma an saba wannan isnadi, an saba wannan bawan Allah, shi wanda yake layyin hadith ya rawaito hadisi, dan aka saba masa, hadisin nasa ya sake rugujewa. Yasa aka ce hadisi ne wanda yake wato da'ifun jiddan, la yataqawwa. Irin wannan hadisi baya samun ƙarfi har ai amfani da shi. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 1088, shine hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da a gare su, Allah ka yarda da mu. Qala, yake cewa qala Rasulullah sallam ij'alu a'immatakum khiyarakum. Na'am, wannan ma'ana ta yi, ku sanya limaman ku zama mafiya alkhairin. In za a samu limami, a samu mafi alkhairi a sashi. Mai tsoron Allah ana masa kyakkyawan zato da tsoron Allah, mai takawa ana masa kyakkyawan zato da takawa, kuma ana masa kyakkyawan zato da ilimi, da ɗimbin ilimi. Kada a sa jahili ya zama limami. Ba maganar makarakacin sallah ba, za a yi tambayar sa matsala ta addini bai sani ba, saboda shi limami kudwa ne. Kuma za a samu wata matsala ta sallan ma bai san hukuncinta ba, bai san makanakancin ta ba. Kaga akwai hadari lallai. Ij'alu a'immatakum khiyarakum, ma'anar ta yi, sai dai hadisin bai inganta ba. Yace fa innahum wafdukum fima bainakum wa bain rabbikum, saboda su limamai wafdukum, su ne jagororinku, su ne tawagarku, ayarinku tsakaninku da Allah. Wato kamar kun tura liman ne zuwa wajen Allah ya kai muku sako, saƙon sallah. Sai ku sa wanda bai san hanya ba, kamar a ba mutum mukullin mota ya ja jama'a za a tafi wani gari, su duk 'yan mota ba san garin ba, ashe shi ma direban bai sani ba. Za su yi Kaduna, sai suka hanyar Nijar, kuma ana wahalar mai, kasan za a daɗe ba dawo ba. Allah kiyaye. Malam ya ce rawahu Daraqutni, Daraqutni ya rawaito shi a cikin Sunan, mujallal nabi, shafi na 87 zuwa 88, hadisi mai lamba 10. Daraqutni yake cewa hadha indi huwa Umar ibn Yazid qadi al-Madain. Yace matsalar wannan hadisin a wajena shine wannan bawan Allah Umar ibn Yazid qadi al-Madain, alƙalin garin Madain. Sannan Imam al-Baihaqi ya sake rawaito a cikin Sunan Kubra, mujallal shafi na 90, ya ce isnadu hadha al-hadith da'if. Yace isnadin wannan hadisin mai rauni ne, saboda akwai irin wannan matsalar da aka ambata, kamar yadda Ibn al-Hadi yake faɗa, al-Hanbali yake cewa hadha al-hadith munkar, wannan hadisi munkari ne. To wannan sune hadisan da malam ya kawo wanda suke magana akan lalle in za a samu limami, a samu mutumin arziki, mutumin kirki zama liman. To yanzu za mu shawo kuma wanda suke ba da damar in dai ko da fajiri ne ko dai wane ne shi, a bashi sallah, tunda sallah zai yi, ba gidan giya zai kai ku ba, ba kalan kalan ya buga ba a zo a yi fati a yi dina.
Bauta Allah za a yi. Wato in mutum ya kira ku wa ta'awunu alal birri wat taqwa, in mutum ya kira ku zo a bauta wa Allah, a haɗu wajen biyayya ga Allah, aje aje. Amma da cewa ya kira mutane a zo a sha giya, ya kawo wani kofi da wani ruwa a ciki mai ruwan madara madara, ya ce ruwan yana ƙara nourishment a jikinka, zaka ji gajiya ta tafi, irin maganin yan acaɓan nan, ya sunan sanada, eh, gadagi, ka ganci wani farfarkan madara, ba bakin ba, ka san akwai bakin, to wanda ka ganshi farfarkan madara yana kanshi mana, kaga akwai hadari. Nake ganin wani sun sa a irin bidiyon nan, shi yaron shaye-shaye yake, sai ya sa a kwalabar robar Pepsi ko Fanta ce, ina jin a kwalabar Fanta ce, kuma sai ya ja. Kullum kaka tana gani yana sha shi kadai, baya bata ran, sai ta fage idan dan ya ta sha. Sai yaron ya zo ce, "Ah, waye shinye masa wannan abun lemon?" Yi lemo ke kiransa. Ya ce, "Ai in nace kaka ki tana bacci." Ya ce sai ta sati ɗaya tana bacci ba tashi ba. To ta sha wiwi wannan, Allah kada sai mai tashi abin ka da wanda bai saba ba. Ba ga irin wannan shine hadarin. To hadisi na farko shine hadisi mai lamba 289, an Makhul an Abi Huraira. Wannan shine illa wannan hadisi, Makhul bai ga Abi Huraira ba, to akwai sak. Qala, yake cewa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa al jihadu wajibun alaikum ma'a kulli amir. Jihadi wajibi ne ga dubuta da kowane limami, kowane shugaba, wato kowane gwamna. Yanzu Allah kiyaye, shugaban musulmi fajiri ne, mashayin giya ne, sai aka zo kuma ƙasa arna za ta yaƙi musulmi a wannan garin, sai shugaban ya ɗauko makami a fito, Allahu akbar, sai ku ce ba ku bi shi ba? Za a bi shi. Zai maganin munkari ne wanda ya fi wannan munkarin nasa. Shan giyarsa ai bata kai kafircin masu kafirci ba. Mun gane hikima ai. To haka in ya ce a je a yi jihadi, a je a yi jihadi. Amma in ya kira zuwa ga bid'arsa da kafircinsa, ba za a bi shi. Yace barran kana aw fajiran, shi wannan kullu amir din, ko wani limami ya kasance barran mai biyayya ga Allah ne ko kuma fajiri ne. Fajiri ya hada da azzalimi, mai kwacen gidaje, mai kwacen dukiya, mai ƙwace komai naka abin da ka mallaka, mai saban Allah iri da muzo, ba da za a yi masa saboda ana tsoron takobinsa ko bindigarsa ko 'yan sandansa ko DSS ɗinsa, ba da za a yi da shi. Wa salatu wajibatun alaikum, sallah kuma wajiba ce a gare ku, khalfa kulli muslim, bayan duk wani musulmi. Me ake nufi? Duk wanda ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya zama musulmi. Sai kuma kula da sallah, ya ba da zakka, ya yi azumi, ya je aikin haji. To a nan ake rikici kuma a wannan shawara. Kula da sallar, za ga wani sallah uku yake a rana, wani sallah huɗu, wani sallah biyu, wani sallah ɗaya, wani ma baya sallah, amma sunansa musulmi a wajen wanda bai sani ba. A wajen wanda suka sani sun san tariku sala, tariku sala kafiri ne. Idan bai san karatun ba, musulunta yayi ba a masa bayani ba, an haife shi a duniyar musulunci bai je karatu ba, ya san muhimmancin riƙe sallah da kula da ita da illar musulmi ya daina sallah da gangan, kafiri ne shi. To bai san wannan karatun ba. Kamar irin ƴan mararrabar Jos, Allah shirye su, Allah shirye mun gaba ki da wanda suke zuwa islamiyya kaɗan, wanda suke bakin tasha suna almundahana, suna sace wayan mutane, su ne mafi. Yace khalfa kulli muslimin barran kana aw fajiran, bayan kowane musulmi mai biyayya ga Allah, mai yawan ibada ko fajiri, za a biya sallah. Yace wa in amila al-kaba'ir, ya karasa ko da yayi kabira. Da mafiya fajiri da yawa suna fada cikin kabira. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya rawaito a cikin sunan, hadisi mai lamba 594. Wa Daraqutni bi ma'ana, Daraqutni ya kawo da irin ma'anarsa, mujalladi na biyu, shafi na 56. Imam al-Baihaqi Ismul Kubra da Ibn Jawzi a cikin Al-Ilal Mutanahiya, mujallad shafi na 425, min tariqi Makhul an Abi Hurairah. Yace wa hadha munqati, ya ce wannan riwayar munqati'a ce, Makhul an Abi Hurairah, saboda Makhul bai ga Abi Hurairah ba, lam yasma' minhu.
Kamar yadda Abu Dawud da Daraqutni suka ambata. To ka wannan hadisi da'ifi ne, amma ba a ce masa da'ifun jiddan ba, da'ifi aka ce. Athar na gaba shine mai namba 1090, wani Abdulkarim al-Bakka'i, wannan Bakka'i mai yawan kuka, al-Bakka, mun suka ce al-Bakka daga al-Buka, mai yawan kuka. Ta yi saboda kiyamul laili, ta yi saboda gurin duniya, ta yi saboda tsoron Allah yake yin kuka. Qala, yake cewa adraktu asharatan min ashabi sallam. Shi tabi'i ne. Waye tabi'i? Shine wanda ya ga sahabban ma'aikin sallam, ya imani da ma'aikin sallam, ya mutu a bisa musulunci. Wannan shine tabi'i. Yace na ga 10 daga cikin sahabban ma'aikin sallam, kulluhum, dukkanin su goman nan, yusalli khalfa a'immatil fujjar, suna sallah bayan limamai wanda suke fajirai, wato ba sa ƙaurace musu, ba sa ƙaurace musu. Yanzu fitinar da ta fito a ATBU ta Bauchin nan akan cewa ‘yan Tijjaniya za a ba su masallaci. Da tuntuni shekara shekaru ya ake yi, suna shiga tai suna wurin su a masallacin wani masallaci ko kuma a wani waje daban. Ba a ce sun fita da cikin Tijjaniya ba. To sai yanzu fitina ta fito ta haifar cewa suna so a ba su masallacinsu su dinga wuridinsu. Aka samu ko limaman masallatan Ahlus sunna na wannan makarantar suka ce sun bar limanci saboda an kawo rarraba kai. To da limaman suka ɗauka cewa so hukumar makarantar za ta ba su ƙasa ne su gina masallacin juma'a. To don ko hukumar makaranta ta fara shiga cikin rikicin addini, ta ruguza kanta. Idan ya kasance akwai masallaci guda ɗaya, su a limaman Ahlus sunna, ko akwai masallaci guda, su a limaman yan bid'a ne, abin musu kayan su, su suka zauna a ciki, su suka riga. To muddin aka ce ku za a ba Ahlus sunna wani masallacin, an fandare. Idan aka ba Tijjaniya, wuridinsu daban, na Ƙadiriya daban, su ma su ce a ba su masallacinsu ɗan Ƙadiriya su. Can Shi'awa za su ce su ma a ba su masallacinsu su yi abin da za su yi a ciki. Shi na an rarraba kai. Ne kuma makaranta da kawo unification da haɗin kan musulmi, dama ce a ƙarƙashin umma ne, musulmin umma ce, MSS, to an ruguza. Tuntuni MSS ba ta yarda da wasu abubuwa, an gina MSS ne a bisa tsarin sunna. Duk abin da yake akwai contradictions ba a karɓa a MSS. Yasa MSS ba sa maulidi. Duk abin da ke ga kaya da ni ban yadda ba a yin sa MSS. Duk abin da za in ja in ja ba a yin sa MSS. Yasa ƙungiyar take tafiya har yanzu. A ina ake haɗuwa? Yadda za a ci gaba da wato propagation na Islam, yaɗa musulunci. Ɗalibi ya zo ya sallah a masallaci, mata su kula da shiga ta musulunci. Ku yi abin da ya kawo ku makaranta. Shikenan, ba da'awar aƙidu ba ake. To sai ji wani ɗalibi ma daga BUK shi ma ya ce shi ma ina kiran BUK su ma ta ba su irin wannan damar. Shikenan. Dama alfitnatu na'imatun, fitina tana bacci, la'ana Allahu man aiqadha, Allah ya tsine wanda ya tada ita. Halin da muke ciki ya addabe mu na mai, har yanzu mai ya ƙi sakowa. Rikicin Hormuz har yanzu ba a daina shi ba. Da shugabannin wanda ba sa tausaya mana, ana karɓo bashi. Ana cewa har yanzu ma sai an ƙara karɓo wani bashi, in ba ka ba tsora mana haraji. Sabon haraji ake nema a sake tsora mana, banda na da. Wanda ka gan shi na wasar-wasar, yana samun wata gona ce ta kuɗi ba a san ina ake samu. Amma kuwa za ka gan shi kamar ruwa ya masa doka. Ruwa ya masa doka. To kuma yasa za a sake ɗauko rikicin addini? Sai ka ce akwai wasu da suke bayan fage suna pushing ɗin idea, suna pushing ɗin idea. Kamata ya yi federal government, ina kira ga federal government a sanya kwamiti ƙarƙashin sarkin musulmi. Duk wata ƙungiya ta addini mai yin meeting tana cusguna wata ƙungiya, a yi mata ladab. Duk wata ƙungiya da ta yi meeting, liman wane a taɓa shi, malam wane a taɓa shi, a gano laifinsa kaza, a yi masa hukunci. Musulunci yana wala tajassasu, wala yaktab ba'dukum ba'da, a daina tajassusi. Amma a tsaya ana kasa kunne akan karatun malami wane dan a gane kuskurensa, sannan a ce masa ya ban musulunci, ya zagi annabi, ya kaza, ya kaza. A bari in bakinsa ya faɗa, shikenan aka ji.
In ko ba a ji ba, Allah ya sa ba a ji ba, shikenan, ba a ji ba, shi da ubangijinsa. Amma kawai wata ƙungiya, wata ɗariƙa, wata sunan sunna ko izala su dinga zuwa suna mitin, suna bincike akan liman wane da malam wane, wallahi ba na ganin wannan zai tafiyar da musulunci gaba a Najeriya abadan. Gashi shugaban ƙasar Nijar soja ya ce a daina masa izala ma da salafiya a Nijar, saboda wanda ba su san me ake nufi da sunna ba, me izalar, suka ba shi idea, ya ɗauki mataki. Kamar da aka yi wa Sarkin Zazzau shigo shigo ba zarfi da kwakwace masallatan izala, kuma aka yi ƙara kotu, aka masa bulala. Ban ce aka masa bulala ba, amma an yi wa daularsa bulala, tun an ce sai ya biya miliyan 10, kuma ba shi ba hannunsa a masallatai. Kaga da ya yi shiru bai wannan aika-aikan ba, bai hana wata ƙungiya ta addini watayawa ba, sannan ya bar wasu, bai so kai ba, da wallahi mutuncinsa da matsayinsa na nan. Yanzu gashi kotu hannu ba shi da hannu a cikin masallaci. Kuma ya jawo an gaya wa masarautun arewa, masarautun musulunci ko na gargajiya ba su da hannu a masallatai. Haka da ba a sani ba, jita jita ake. To me ya ja wannan rigimar da Allah? Ina ma ke ga mutanenmu ba sa tani akan abin da zai amfani al'umma, sai dai abin da zai ruguza, sai abin da zai ruguza. Akwai karatu, in karatu ya zo a karanta, amma kada kai ta more a karatu, kada kai ta more. Karatu ne ya zo wajen a karanta, a karanta, dole a faɗi gaskiya. Amma intentionally a yi shi dan a more mutane, a aibanta wasu, wannan musulunci bai koya mana wannan tsarin. Allah shi mu, Allah ya gyara. Wannan hadisi, asar da mun karanta na Abdul Karim Al-Bakai, Imam Al-Bukhari ya rubuta a cikin tarihinsa, mujalladi na 6, shafi na 90, hadisi mai lamba 1800. Abdul Karim Al-Bakka mimman la yuhtaju bi riwayati. Shi wannan bawan Allah yana cikin waɗanda ba a kafa hujja da riwayarsu. Ko shi ya faɗa, yace na adraktu asharatan min ashabi sallam, na riski mutane 10 cikin sahabban sallam, amma ba kafa hujja da maganarsa. Imam Ahmad yake cewa qad darabtu ala hadithihi wa shibhul matruk, yace na jefar da hadisansa. Shibhul matruk, kai ka ce matruk ne. Imam An-Nasa'i da rawaito cewa matrukul hadith. Imam Adh-Dhahabi yake cewa waqad akhraja lahu al-Bukhari ta'liqan. Imam Bukhari ya rawaito hadisin sa amma mu'allaq, mu'allaq kuma hadisi ne mai rauni, wanda a wajen Bukhari bai inganta ba. Muslim ya kawo shi mutaba'atan. Ya mutaba'a, idan Muslim ya kawo wani mutum a cikin ruwat, a cikin isnadin sa, yana ganin yana da dan matsala, sai ya kawo wani hadisin wanda zai karfafe shi, sai kawo shi mutaba'a. Amma asali ba shine abin dogaransa ba a wajen Imam Muslim. Yace wa hadha yadullu ala annahu laysa bi matruh, inji Imam Az-Zahabi. Yace ashe wannan ba abin jefarwa bane, ko da a ɗauke ka a saka mutaba'a ko mai mutaba'a, mai biyan, mai bibiyan tsarin, mai bibiyan hadisin, ko a saka mu'allaq da ya ƙarfafa maganar, alama kana da asali, kana da alkhairi kenan. Abu Umar ibn Abdul Barr Basri yake cewa la yakhtalifuna fi da'fi, ba a samun saɓani wajen raunana shi, illa anna minhum man yaqbaluhu fi ghairi al-ahkam al-khassa, sai dai akwai wanda wato yake karɓar sa a wasu hukunce hukunce ba na musamman ba, kamar ana wawarewa. Akwai aqida ba a karɓar mutum, ahkam hukunce hukunce ba a karɓar mutum, amma abin da yake nawafil ne, ba su da ƙarfi, furu'a ce mara ƙarfi, ana iya kawo maganarsa a ciki. Yace wala yuhtaju bihi, ba a kafa hujja da shi. Wa kana mu'addibu kitab. Me mu'addibu kitab? Shine malamin da Allah ba shi ilimi daidai gwargwado, kuma ya ba shi ilimin tahdhib. Mai tahdhib? Tsaftace halayyar yara, yana koyar da yara karatun Alqur'ani, malamin islamiyya ne, shine mu'addibu kitab. Ana koya ladabi, za ka shi da bulala, yaro in yayi a masa ladab. Sannan zai ce kullun ka wanke hannunka, kullun ka wanke kayanka, ka zo makaranta, ka girma iyayenka, ka fara gaisar da na gaba da kai, in ka ga manya ka mun sallama, ya kuma musu tarbiyya, shine mu'addibu kitab. Sannan wannan mutumin hasnus samt, ya kasance mutum ne ke tafiya cikin sakina da waƙar, cikin nutsuwa. Aka ce wannan bawan Allah akwai nutsuwa, baya wargi. Husnul hay'a, yana da siffa mai kyau, yana da kwarjini. To wannan bawan Allah shine gharra malikan minhu samtuhu Wato mutuncinsa da nutsuwarsa da kwarjininsa sai ta yaudari ko ta ruɗi Imam Malik bin Anas. Shine abin da nake faɗa. Ko mutum da ga halayyarsa ta burge ka, ka wannan na Allah ne, amma zuciyarsa ba haka ba. Ka wani akwai sala, wannan kaman wali, inda wali yana tahi sama da ya tahi sama. Ka wannan kamar dan aljanna, zaka ji ana mutum wani dan aljanna, fata ne na gari. To amma zuciya Allah ka san zuciyarsa, kuma ba ce mu tambayi zuciyarsa ba ya kake. Walam yakun min ahli baladihi fa ya'rifuhu. To haka wannan mutum ba dan Madina ba ne. Imam Malik sai ruɗu da shi wannan bawan Allah Abdul Karim Al-Bakar. Kama gharra Shafi'i bin Ibrahim ibn Abi Yahya hifquhu wa nabahatu, kamar da Imam Shafi'i shi ma ya ruɗu da wato wannan Abdul Karim ibn Yahya ko Ibrahim ibn Yahya, ya kasance yana da mai nabaha da hifq, wato gwani ne na gwanaye wajen aiki da ibada da sharafi da mutunci. Sai Imam Shafi'i shi ma ya ruɗu da siffarsa, hai'arsa ta waje, ba hai'arsa wajen hadda ba, bai karatu an ji ba, ba ji mai haddace ba, kawai mutuncinsa a ganda kurjininsa. Wa huwa aidan mujma'un ala dha'ifi, shi ma wannan bawan Allah Ibrahim ibn Abi Yahya shi ma sun haɗa akan rauninsa. Haka shi ma Abdul Karim an haɗa akan rauninsa. Walam yukharrij Malikun anhu hukman bal targhiban wa fadlan. Imam Malik bai wani hukunci akan sa ba, sai dai ya faɗi falala game da shi, kuma ya kwadaitar da a ɗauki bayanai a hannunsa. Idan kana son ƙarin bayani ka zuba Al-Mizan, Mizan al-I'tidal, mujallal na 2, shafi na 646, tarjama mai lamba 5172. A taƙaice wannan asar ɗin mai rauni ne, asar ɗin Abdulkarim Al-Bakai. Imam Shawkani rahmatullahi sai ce hadithu Jabir fi isnadi na farko, hadisin farko kenan, isnadin sa akwai Abdullah bin Muhammad At-Tamimi wa huwa talif, talib bi ma'ana fasid, lalatacce ne. Nan ba lalacewa Bahaushe ake nufi ba, kaje aka ce wani ya lalace, wato dan shan giya yayi kaza yayi kaza, to wani ake nufi ba, wato nan fasid wajen haddasa, wajen haddasa. Ka duba tarjumar sa a cikin Mizan, mujallal na shafi na 485, Jarh wa Ta'dil, mujallal na 5, shafi na 156. Ka zo at-Taqrib, tarjama mai lamba 360. Qala al-Bukhari, Bukhari ce masa munkarul hadith, hadisin sa abin ki ne. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban ce la yajuzu al-ihtijaju bihi, bai kamata ce a kafa hujja da shi ba a hadisi. Kana so kafa hujja akan aiki kaza, sai ga hadisin, sai ga wannan bawan Allah ya rawaito hadisin, to kada kawo shi. Wakala Waqi yake cewa yada'u al-hadith, yana sanya hadisi na ƙarya. Shi wane ne wannan? Abdullah bin Muhammad At-Tamimi, suna mai daɗi, Abdullah bin Muhammad At-Tamimi, amma yana sanya hadisi. Amma wa qad tabahu Abdul Malik ibn Habib, Abdul Malik ibn Habib ya kawo hadisi irin makamancin sa. Shi wannan bawan Allah Abdul Malik ibn Habib Al-Qurtubi, ahadul a'imma, cikin manyan manyan malamai, wa musannifu Al-Wadiha, ko shine marubucin littafin na Al-Wadiha. Sai dai kathirul wahm, yana da yawan wahami da kuma sahafiyun. Mai sahafi? Mutumin da yake caccanza harfa a cikin rubutu ko canza wasali, kamar habar, alhibr, ha karama da ba da ra, hibr. To dan ya mata ha ne ya mata dugo a sama, ta zama mai khabar. Shine at-tashif, wanda ilimi ne mai zaman kansa na ilimin hadisi. Sai ga hadisi ya zo da irin wannan kalmar, sai ga an canza ma'anarsa. To irin wannan hadisin aka same shi an canza masa dugo ko an canza masa wasali, to hadisin ya tashi daga aiki. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm cewa laysa bi thiqa, wannan bawon Allah ba thiqa ba ne. Abubakar ya cewa wa da'afahu ghairu wahidin, wanda suka rauna shi ba mutum ɗaya ba ne, suna nan da yawa. Kuma qala wa ba'dhum ittahamahu bil kadhib, wasu malamai sun wato jefe shi da ƙarya. Shi Abdul Malik ibn Habib ya mutaba'a ga wannan bawon Allah a cikin Wadiha. Wannan Wadiha din ta Abdul Malik ibn Habib ibn Sulaiman ibn Harun Abu Marwan al-Andalusi al-Qurtubi, wanda ke al-Qurtubi. Shi wannan littafi ne fi iddat mujalladat fi sunan wal fiqh, littafi ne wanda ya tattaro hadisai da kuma wato fikihu. Kana yashafu al-asma, ya kasance yana samun sunayen mutane ina masa wannan at-tashif din. Wala yafhamu turuq al-hadith, kuma baya gane, baya da ilimin hanyar sanin wannan roots na hadisai, hanyoyin hadisai, baya da wannan ilimin. Sannan wa yahtaju bil manakir, yana kafa hujja da hadisai wanda suke munkara ne, ba a san su, ba a yarda da su, amma shi zai kafa hujja da su. Haka Ibn Albar ya faɗa, kuma ya zo a cikin Siyar A'lamin Nubala, Ne Imam Zahabi shi ma ya ambata a cikin tarjumarsa. Malam Shaukani ce lakinnahu muttahamun bi sadaqati al-hadith wa takhlit al-asanid. Sai dai an tuhume shi da me? Sadaqatul hadith, yana sata hadisai ko na cakudo isnadai. Me isnadi? Shine jerin kwano na sunayen masu rawaito hadisi. Sai da ko wannan hadisin, sai da ko sunayen malaman suka rawaito, sai sun yi a wannan, wannan kuma kai can. To da bai gama fahimta ba, bai gama riƙewa ba, sai cakuɗa. In ma da gangan, inda gangan ne haga ya ɓanna. In ku rashin sani ne, to Allah ya yafe masa. Wanda ba wanda baya kuskure. Amma wannan kuskuren in ya yawa, ke sa malaman hadisi su jannaba shi, jannabunahu janiban, sai su ba da shi gefe, a ce masa matruk, an bar shi ba amfani da shi. Malai ce wa sarraha Ibn Abdul Barr bi anna Abdul Malik al-mazkur afsada isnad hadha al-hadith. Shi Ibn Abdul Barr Abu Umar dan garin sa, dan Andalus ne. Wa huwa adra bi ahli baladi, ya fi sanin mutanen garin sa akan kowa. Yace wannan Abdul Malik din afsada isnad hadha al-hadith, ya bata isnadin wannan hadisi. Wa qad thabata fi kutubi jama'atin min ahli al-bait, ya tabbata a cikin littafin malaman Ahlul Bait. Imam Shaukani yana kawo maganar Ahlul Bait. Ahlul Bait wato Shi'awa Zaidiya na mutanen ƙasarsa Yaman. To ƙasar Yaman ta shahara da wato Shi'awa wanda suke Zaidiya, wajen kashi 60 su ne a garin. To dole ya kawo maganar su. Suka ce me yasa Imam Shaukani ya kawo maganar? Suka ce da ya kasance Zaidiya ne. Wani suka ce a ya kawo ne dan in bai kawo ba, littafin na sai a neme shi a kasuwa a rasa. Akwai irin wannan abu. In kai buga littafi kai kasuwa, sai wani mai kuɗin gaske ya je sai littafin gaba gida. Shikenan ya bata. Lokacin da Sheikh Tahir, Dr. Tahir Mai Gari, Allah ya kansa da rahama, ya littafi akan Tijjaniya, wasu masu kuɗin garin nan zuwa suka sai shi a kasuwar Kurmi, aka nemi littafin aka rasa. Sai daga baya ya samu kuɗi sake buga shi. Wani littafin ba inda bai je ba, ya je Ghana, ya je Senegal, ya je Saudiya, duk ba inda bai je ba. To ya faɗa wasu abubuwa da cikin littattafan su wanda bai kamata a ce su yan Tijjaniya inda gaske sun bar shi a cikin littafin su. Bai kamata ba. Akwai abin da gan shi kafirci ne karara, sabon Allah ne karara, wani wajen mare na annabi ne, wulaƙanta annabi ne, amma a cikin littafin sai malaman sun suka faɗa. Kamata sai mu ba mu da wannan ba. Yasa ba wata aqida, wata ɗariƙa mai haɗari kamar Tijjaniya. Za ga mutum ɗan Tijjaniya ne, sai ka tambaye shi, ka haɗa da wannan abubuwan da ake faɗa a cikin littafin? Yace bai yadda ba, shikenan. Shikenan. Allah gafarta mana ya mana afuwa. Amma mutum ya yarda da cewa akwai wani malami, wani wali wanda ya fi annabi matsayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko yayi abin da annabi bai taɓa yi ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai akwai wanda a ce shi ma ya kai matsayin Allah. Allah za a yi haka? Cin hanci, cin mutunci wa Allah subhanahu wataala. Bacin ka kallon mutumin haihuwarsa aka yi, ko ya mutu, ya kasa faɗa da mala'iku, haka ya mutu ya koma wajen Allah, sannan ko zai shiga hancin Ubangiji subhanahu wataala. Sai ga wannan abun ya zama shirme, ana barinsa, wanda ba daidai ba ne. Ya kamata waɗanda ake tuhumar aƙidar su da irin wannan matsalar su su bayani, su su bayani. Bai kamata a shiru ba. Ko littafan sana ana buga su. Da ce kun ɓoye littattafan ne, kun sa masu kuɗi sun sai an ɓoye su, shikenan. To suna ta buga su kullum, kuma a gani ku ce ba haka ba ne. Saboda haka idan muka da magana mai cewa qad thabata fi kutubi jama'atin min ahli albayt, an samu a cikin littafin ahli albayt, kamar da zo a cikin Bahr az-Zakhar mujallad shafi na 311 zuwa da 12, ga Ahmad ibn Isa wal Mu'ayyid billah wa Abi Talib wa Ahmad ibn Sulaiman wal Amir al-Husayn. Daga Imam Shawkani yana kawo wa'annan mutane, kamar da zo a cikin fi kitabi Shifa al-Quwam mujallad shafi na 335, ya ce wa ghairihim an Ali radiyallahu anhu, shi ya ce alaihi salam. Mu ba mu cewa Ali alaihi salam, saboda alaihi salam ana gaya wa annabawan Allah ne, Isa alaihi salam, Musa alaihi salam. To wanda bai kamata a keɓance Sayyidina Ali ba akan sauran sahabbai a ce masa alaihi salam. In ko zaka cewa Sayyidina Ali alaihi salam, to sayyidina Abubakar alaihi salam, Sayyidina Umar alaihi salam, Sayyidina Uthman alaihi salam, Sayyidina Ali alaihi salam, Bara bin Azib alaihi salam, Zaid bin Haritha bin Thabit alaihi salam, Nana Aisha alaihi salam, duk a gagga musu. La nufarriqu baina ahadin min rusuli.
Ba mu nuna bambanci tsakanin annabawan Allah. Akan me za a nuna bambanci tsakanin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa yana neman falalar samun aljanna a cikin su? To bai kamata a yi wannan ba. To amma Malam Shaukani ya kawo kisa wasu malaman, wasu masu tsauri a Ahlus sunna ma ba sa karanta littafin sa, ba sa karanta littafin Imam Shaukani. To amma alkhairin sa yafi ba malamin da zai rubutu a duniyar face littafin sa akwai banna a ciki kuma akwai daidai, babu shi a duniyar. Da wanda suka gabata da wanda suke yanzu, ba mutumin da mahalukin da zai littafi a duniyar nan babu banna, babu kuskure a ciki, ko ba a ce babu daidai. Wanda ake ganin sa ma shi nasin daidai ne, ta yi ɓannar tasa ma ta fi daidai. Mafi ɓannar rubutu, mutum a gan shi abin da ke daidai amma niyyarsa ba dan Allah ya ba, dan ya shuhura, wannan ita ce babban ɓanna. Ba ikhlasi ma ya aikin babu ba dan Allah ba, yayi littafi dan a ce duk zamanin sa ba na fi shi rubutu. Na rubutu littattafai 50, na yi 60, na yi 100. Littattafansa ai 150 ya a duniya, ai 1000, kuma haka yake so. Haka wannan ɓanna ce. Ya yi shirme, ya ɓata lokacinsa. Allah ya gyara mana. Me aka rawaito sayyidina Ali radiyallahu anhu wace marfu'an zuwa ga ma'aikin sallam, la ya ummukum dhu jur'atin fi dini. Kar ku yadda mutum mai jara'a, mai gaggawa, mai ƙoƙari cikin addini ya limance ku. Babban magana. Mai kankan ba a cikin addini, ba a san kankan ba addini. Da ya zo ba na iya kawo ne zan kira sallah, kawo ku bi ni, ni ne liman. Kada bi shi. To amma wannan hadisi ya inganta, hadisun da'if, hadisi ne mai rauni. Wa fi isnad Jabir aidan, a cikin isnadin Jabir akwai Ali ibn Zaid ibn Jad'an, wannan bawan Allah kamar da aka ambata huwa da'if, da'ifi ne. Sannan wa hadith Ibn Abbas, hadisin Abdullah ibn Abbas ne bike na makaranta a yau, fi isnadi Salam ibn Sulaiman al-Madaini, wannan bawan Allah Sallam ibn Sulaim au Salam Abu Sulaiman, ana ke masa At-Tawil al-Madaini, garin Mada'in, garin Mada'in a ƙasar Iraq take. A wajen Imam Tabarani, Imam Daruqutni yake cewa Sallam ibn Sulaiman, wa qila ibn Salman, wa qila ibn Salim. Akwai saɓani akan sunansa, sunan mahaifinsa. Ya zo a cikin Ad-Du'afa na Imam Daruqutni, hadisi mai lamba 200, tarjuma mai lamba 265. Kuma bayanin sa ya zo a cikin Kamil na Ibn Adi, mujallal na 3, shafi na 1146. Hadisin Abi Huraira dan mu karanta shine na uku kenan, ya ce akhrajahu aidan Baihaqi, ya kawo shi a cikin wato Sunan Kubra, mujallal na 3, shafi na 121, ya ce wa huwa munqati, hadisi ne akwai disconnectivity, akwai datsiya, akwai yankiya a ciki. Wa akhrajahu Ibn Hibban fi Du'afa, Du'afa na wato Ibn Hibban, wa fi isnadi Abdullah ibn Muhammad ibn Yahya ibn Urwa wa huwa matruk. Wannan bawan Allah matruk ne. In isnadin mai sautu hadisi akwai matruk, hadisin ya watsa. Sai Imam Daraqutni ya rawaito shi har ila yau a cikin Sunan, mujallal na 2, shafi na 57, daga hadisin Harith ibn Ali ko Al-Harith an Ali. Sannan akwai hadisin Alqama ibn Al-Aswad an Abdullah, ya zo a cikin Sunan na Imam Daraqutni, ya ce an Abdullah bin Mas'ud yake cewa qala sallam, yake cewa thalathun min as-sunnah. Shi ma hadisin bai inganta ba, amma da mu ji hadisi. Yace abubuwa guda uku daga cikin sunna: as-safu khalfa kulli imam, ayi sahu bayan duk wani liman, bai inganta ba. Laka salatuka wa alaihi ithmu, kai sallarka taka ce, shi kuma zunubinsa yana kansa. To da fitinanne ne, fajiri ne, zunubinsa na kansa, kai kuma sallarka tana gare ka. Wal jihadu ma'a kulli amir, sannan kai jihadi bayan duk wani limami, shugaba. Laka jihaduka wa alaihi sharru, sharrin sana kansa, kai jihadin kana gare ka. To daga jin lafazin ka san larabcin ba na annabi ba ne. Was salatu ala kulli mayyit, sannan zaka yi sallah ko wani mutum, duk mutumin da ya mutu aka masa sallah. Gashi mutum sallan baya sallah ga mutumin da yake ana bin sa bashi. Allah ka mana maganin bashi, taurin bashi da harka ta bashi. Musallam shin ala sahibikum dain, dan uwanku akwai ana bin sa bashi? Na minti 2 na'am. Sai suka ce i, ya ce to sallu ala sahibikum, sallah ga dan uwanku. Sallan ba zai ba. Illa an takaffala ahadu sahaba, sai ɗayan sahaba ya ce ya rasul, ni zan biya masa. In je biya sai a sallaci gawarsa.
To wannan hadisi cewa ke wa salatu ala kulli mayyitin min ahli tauhid wa in kana qatila nafsi. Babban magana. Nace da kai sallah wa duk wani musulmi ya mutu min ahli tauhid, wance la ilaha illa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace wa in kana qatil nafsi, ko da ya kashe kansa. Babban magana. Ban dar ko yake cewa Umar ibn Subh matruk. Ibn Jawzi yake cewa amma hadith Ibn Mas'ud, ya ce fa fihi Umar ibn Subh. Ibn Hibban yake cewa kana yada'u al-hadith, ina sanya hadisi na ƙarya. Shi sa daga jin kajin wannan jerin jumlolin ka san ba hadisin Annabi ba ne. A taƙaice wannan hadisin mai rauni ne. Akwai hadisin Makhul daga Wathila wanda Ibn Majah ya rawaito, hadisi mai lamba 1525. Hadisi ne wanda yake a cikin isnadinsa har ila yau akwai Abu Sa'id, sunansa Muhammad ibn Sa'id, da Utba ibn Yaqzan wal Harith ibn Nabahan, kulluhum du'afa, dukkan su masu rauni ne. Ya hadisin yake? La takfuru ahla millatikum, kada ku kafirta waɗanda suke ƴan millaku, ƴan addinin, wa in amilu bil kaba'ir, ko da sun yi manyan manyan zanubai. Na'am, wannan daidai ne. Bai halatta dan mutum yayi zanaba ko yayi sata ko yayi kisa ka ce masa kafiri ne. Baka da hujja, baka da hujja, baka da hujja kafirta mutumin da ya wannan zanubi. Sai dai idan ya zo ce maka ya halatta a yi kaza, shi na ganin ya halatta kaza, to nan mutum ya warware, ya sinci abin da shari'a ta tabbatar, ya warware shari'a amma ake sa sallam. Wanda ya warware shari'a sallam ya bar musulunci. To amma in bai yadda ba, kawai aikatawa yake dan sabo, to wannan baka ce masa kafiri ba. Wa sallu ma'a kulli imamin, ya ce ku sallata da kowane limami, wa jahidu ma'a kulli Imam, ku yi jihadi ta da kowane liman, wato shugaba. Wa sallu ala mayyitin min ahli alqibla, sannan ku yi sallah akan wato gagawar da take wanda suke wannan milla. Imam al-Busiri ke faɗa a cikin Misbahul Dajaja yake cewa isnadun da'if, isnadi ne mai rauni. Wa Abu Sa'id hadha huwa sawab wasmu Muhammad bin Sa'id. Haka wannan hadisi ma mai rauni ne. Hadisi na uku wanda akan sa za mu tsaya ina jin shine hadisin Abi Darda ta hanyoyi da dama, wanda Imam al-Uqaili ya kawo shi a cikin Ad-Du'afa, da Imam Daraqutni, Ibn al-Jawzi a cikin Ilal Mutanahiya, min tariqain an Makram ibn Hakim an Saif ibn Munir anhu, da shi zuwa gare shi wato Abi Darda. Shi wannan Mukarram ibn Hakim, Imam Zahabi yake cewa rawa khabaran batilan, ya rawaito labari wanda ke ba daidai ba. Imam Azzi ke cewa laisa hadithu bi shi, hadisinsa ba daidai ba ne, bai da kima. Saif ibn Munir, Imam Daraqutni ya za a fashi. Uqaili yake cewa isnaduhu majhul ghayr mahfuz. Wannan hadisin wato ba haddace ba, kiyaye shi ba. Kulluha, duk wannan hadisan da ake magana akai in ka ji su, kama qala Hafiz, wahiyatun jiddan. Duk cewa kai sallah bayan kowane limami, kai ji haita da kowane limami, wahiya, masu rauni ne sosai. Ka duba Talkhis al-Habir, mujallal na biyu, shafi na 75. Imam Bukhari yake cewa laysa fi hadha al-matni isnadun thabit. A wannan matanin suke magana akan cewa ya halatta kai sallah bayan kowane limami, duk da yadda yake, ko ka ji haita da shi, ko ka sallaci gawa duk wani mutum, a ce ba wani isnadi wanda ke tabbatacce. Ibn Jawzi yake cewa an Ahmad annahu su'ila anhu fa qala ma sami'na bi hadha. Dan an biya mana ce ban taba jin wannan labarin ba, ban taba jin hadisi makamancin wannan ba. Da kunna yake cewa laysa fiha shay'un yathbut, a cikin wannan hadisi ba wani abin da ya tabbatu. Hafiz bin Hajar yake cewa walil Baihaqi fi hadha al-bab ahadithun kulluha da'ifa. Ma al-Baihaqi a wannan babin ya kawo hadisi da dama, dukkan su masu rauni, ghayatud da'fi, rauni mafi ƙarfi. Yace wa asahu ma qila, abin da aka faɗa mafi inganci a cikin wannan babu shine hadisin da muka karanta a yau, hadisin Makhul an Abi Huraira, shine matsalarsa kawai irsal. Makhul bai ji hadisin daga wajen Abi Huraira, kaga akwai mutum tsakanin su, amma hadisin bai da matsala. Fa qala Abu Ahmad al-Hakim hadha hadithun munkar, ce wannan hadisi ne munkari. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah, za mu ɗora akan wannan batu sati mai zuwa. Za mu zo mu je akan magana hukuncin limancin mace da kuma illar take bayan wannan da makamantan wannan hadisi, da kuma wace hujja ce jumhurin malamai suka amfani wajen cewa tabbas in kai sallah bayan fajiri sallar ka ta yi. Sai dai idan ya kasance akwai limami a wani masallaci wanda ba fajiri ba, to lallai ka garzaya ka tafi. Kuma ba sai lalura ba. In ya kasance limami da mafiya limaman da suwaye ne? Sarakuna ne ai da. Sannan kuma ba masallaci na biyu, masallacin sarki shine masallaci.
Haka idan sarki ya fito kuma fajirin sarki ne, mashayi ne, yana abubuwa, in bai sha a gaban mu ba, a gaban su kai, Allah kiyaye, za su ga alama ta da shi. Ko kuma yana ɗaukar hakkin da ke ba nasa ba, to za a bi sallah, za a bi sallah. Saboda me? A samu me? Wahda ta umma, haɗin kai na musulmi ya fi alkhairi a san a samu rarraba kai. Sai za mu tsana insha Allah, inda akwai tambaya ɗauko biyu sai a yi